Cikin shirin namu na yau, za mu kawo muku cikakken jawabin da Sir Abubakar Tafawa Balewa, Firaministan Najeriya na farko kuma na ƙarshe, ya yi a ranar da Najeriya ta samu 'yancin kai a ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 1960. Najeriya ta daɗe tana hanƙoron samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka na Birtaniya. 'Yan Najeriya da dama sun ƙirƙiro ƙungiyoyi a cikin Najeriya da wajen Najeriya da nufin wayar da kan 'yan Najeriya kan buƙatar samun 'yancin kai. Ƙungiyoyin na ta wayar wa 'yan Najeriya da kai kan buƙatar cewa 'yan Najeriya su riƙa mulkan kansu da kansu. Aka kuma naɗa wakilai aka tura su Birtaniya domin shaidawa Turawan mulkin mallakan cewa mun shirya, za mu iya mulkan kanmu. A lokacin da 'yan Najeriya ke ta wannan faɗi tashi, tuni ƙasar Ghana ta samu 'yancin kanta a shekara ta 1957. Wannan 'yancin kai da Ghana ta samu ya ƙara zaburar da 'yan Najeriya suka ƙara matsa ƙaimi kan cewa lallai a bawa Najeriya 'yancin gashin kanta. 'Yan gwagwarmaya suka ci gaba da gwagwarmaya tare da kuma matsa lamba wa Turawan mulkin mallaka na Burtaniya kan lallai su ba wa Najeriya 'yancin gashin kanta. Haƙarsu kuwa ta cimma ruwa, Birtaniya ta amince za ta ba wa Najeriya 'yancin gashin kanta. 'Yan Najeriya suka ci gaba da shirye-shirye domin dakon wannan rana. A shekarar 1958 aka tsayar da ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 1960 akan cewa ranar ne za a miƙa wa Najeriya 'yancin gashin kanta. An shirya abubuwa da dama kafin zuwan wannan rana. Daga cikin abin da aka shirya kuwa shine zaɓar Sir Abubakar Tafawa Balewa a matsayin Firaministan Najeriya. Tafawa Balewa shine dai ya zama Firaminista na sabuwar ƙasar Najeriya, kuma ya shirya jawabin da zai gudanar a wannan babban taro na tarihi a madadin 'yan Najeriya. Ga jawabin da ya gabatar kamar haka. Amma kafin mu ci gaba, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, muna neman alfarmar danna subscribe daga wurinka. Mun gode. Abubakar Tafawa Balewa ya ce, "Yau ce ranar samun 'yancin kai, 1 ga watan Oktoban shekara ta 1960. Wannan ita ce ranar da 'yan Najeriya suka ƙagu da isowarta tun shekara 2 da suka gabata. A ƙarshe dai wannan babbar rana ta iso, Najeriya ta zama 'yantacciyar ƙasa. Babu wadatattun kalmomin da zan iya amfani da su da za su iya bayyana matuƙar farin ciki da nake ciki a yanzu haka a matsayina na ɗan Najeriya da ya samu damar karɓar 'yancin kan Najeriya daga sarauniya. Wannan dama abu ne wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba a tarihin rayuwata. Ya sanya ni ƙwarin gwiwa da kuma jin kai yadda na sadaukar da rayuwata wajen aiki wa ƙasata Najeriya. Wannan babbar rana ce, lallai babbar rana ce, saboda mun yi ta jiranta, muna ɗokin isowarta domin murnan samun 'yancin kanmu. Yanzu dai mun samu 'yancin kanmu, kuma ina ji a jikina cewa tarihi zai ba da shaidan cewa gina ƙasar nan mun gina shi ta hanyar da ya dace. An sha gwagwarmaya kam, amma tabbas an saka Najeriya a tubali mai ƙarko. Wannan biki da muke gudanarwa a yau mun faro shi ne tun shekaru 15 da suka wuce. Cikin ikon Allah ga shi yau ya kammala kuma cikin nasara. Lallai muna jin kanmu, muna matuƙar farin ciki da wannan gagarumar nasara da muka samu na tarihi. Dukkanin wani ɓangarori na kundin tsarin mulkin ƙasa an riga an tsara shi yadda ya dace cikin zaman lafiya. Kuma an yi haka ne ta hanyar tuntuɓar duk wani ɓangarori na Najeriya, amma hakan ya gudana ne cikin zaman lafiya da kuma haɗin kai. A yanzu haka aikin rubuta kundin tsarin mulkin ƙasa ya kai mataki na ƙarshe, kuma kundin tsarin mulkin ya fi mai da hankali ne akan 'yancin kai. Mu da kuka zaɓe mu, mu wakilce ku 'yan Najeriya, mun fi mai da hankali ne akan abubuwan da suka shafi gudanar da al'amuranmu da kanmu a cikin ƙasa da kuma harkokin gwamnati.
Kuma ba za mu saka son kanmu fiye da son ƙasarmu ba. A wannan zamani da muke ciki na ci gaban harkokin sadarwa, ba za mu zama saniyar ware daga sauran ƙasashen duniya ba, ko da kuwa mun so mu yi hakan. Wannan sabuwar ƙasa ta Najeriya ta samu ba tare da wani kai ruwa rana ko kuma zubar da jini ba, za ta kasance a shirye domin shiga a dama da ita sauran hulɗoɗin da ƙasashen duniya. A lokacin da aka zaɓi wannan rana ta 1 ga watan Oktoban shekara ta 1960 a matsayin ranar da za a ba mu 'yancin kai, hakan ya nuna za mu riƙa goga kafaɗa da sauran ƙasashen duniya a lamurorin da ya shafi duniya. Ina muku alƙawarin cewa ba za mu gaza a kan abubuwan da ya dace mu yi ba. Mun shirya tsaf fiye da sauran ƙasashe ma da dama. A saboda haka, ina jinjina ga gwamnatocin ƙasar Birtaniya da suka ga ya dace su kauce mu mulki kanmu da kanmu. Muna kuma godiya wa dukkanin abokan aiki da ke ofisoshin mulkin mallaka. Muna godiya gare su saboda kyakkyawan tsari da suka saka na kyakkyawar abokantaka tsakanin ƙasashen namu guda biyu. Ina da yaƙinin cewa sakamakon kyakkyawar alaƙa da jin daɗi da muka yi mu'amala da waɗannan Turawa, dangantakarmu da ƙasar Birtaniya za ta ci gaba da kasancewa mai matuƙar ƙarfi da kuma ƙima fiye da yadda ma muke a baya. Za mu ci gaba da kasancewa a tare, za mu kasance a cikin ƙungiyar ƙasashe renon Ingila. Saboda haka za mu ci gaba da biyayya ga sarauniya, wacce a yau ita ce sarauniyar Najeriya, kuma ita ce shugaban ƙungiyar ƙasashe renon Ingila. Lokaci ba zai bani daman zayyano waɗanda suka ba da gudumawa domin cimma wannan rana ɗaya bayan ɗaya ba. Mafi yawansu 'yan Najeriya ne wadda suka sadaukar da kawunansu domin lallai mu samu 'yancin kai. Wasu ma daga cikinsu sun riga sun kwanta dama, ba su samu damar ganin wannan rana ba. Amma duk da haka, sunayensu da aka sanya wa tituna, gine-gine, gadoji da sauransu zai riƙa tunatar da mu gudumawar da suka bayar domin ci gaban wannan ƙasa. A yau, a nan muna da wakilai daga dukkanin ɓangarorin Najeriya. Wakilai daga dukkanin ɓangarorin shiyyoyi na Najeriya, ɓangarori daga sashen bunƙasa kimiyya, banki da kasuwanci, da kuma tsoffi da kuma shugabanni masu ci. Dukkanku muna muku maraba, kuma muna farin ciki da kuka kasance a nan domin mu yi biki tare. Da zai yiwu, da mun so a ce dukkanin mutanen Najeriya da kuke wakilta a ce suna nan muke wannan biki. Na san da dama daga 'yan Najeriya za su yi baƙin cikin rashin kasancewansu a wannan wuri. Amma idan yanzu haka suna sauraro na kai tsaye, ina ce musu muna musu godiya a madadin 'yan Najeriya. Muna muku godiya da ayyukan da kuka yi na sadaukarwa wanda ya taimaka wajen gina Najeriya. A yau ga shi muna girbe amfanin da kuka shuka. Kuma ingancin amfanin da muke girba a yau ya samu ne ta dalilinku. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Zuciyoyinmu a yau suna cike da matuƙar farin ciki. Tabbas muna cikin farin ciki da samun 'yancin kai. Kuma muna alfahari cewa ƙoƙarin da muka yi shi ne ya kai mu ga isa wannan rana. Amma kar ku ɗauki wannan jin kanmu da muke a matsayin girman kai. Kawai dai matuƙar farin ciki muke nunawa, tare kuma da godiya ma duk wanda ya taimaka wajen ci gaban Najeriya a fannoni da suka haɗa da na siyasa, zamantakewa da kuma tattalin arziki. Muna godiya wa Birtaniya, wanda da farko muka ɗauke su a matsayin iyayen gijinmu, daga baya suka zama shugabanninmu, daga ƙarshe kuma suka zama abokan tafiya. Muna kuma son mu ci gaba da kasancewa abokai. Akwai mishinare-mishinare da dama wanda suka taimaka wajen ilmantar da 'yan Najeriya, wanda ta dalilin haka ne muka samu likitoci da dama. Muna kuma godiya ma waɗanda suka kawo mana harkan banki a zamanance da kuma harkan kasuwanci da kuma sabbin masana'antu. Ina so na miƙa godiyarmu ga kafatanin waɗannan mutane da kuma ƙara gode musu saboda waɗannan ayyuka da suka gudanar. Daga ƙarshe, ina so na miƙa godiyarmu ga Sarauniya Princess Alexandra na Kent saboda zuwa da kai da kuma isar mana da saƙon sarauniya. Allah ya ja zamanin sarauniya. Na buɗe wani sabon sashen tarihi na Najeriya da kuma ƙungiyar ƙasashe renon Ingila. Wannan shine jawabin da Tafawa Balewa ya gabatar. Abubakar Tafawa Balewa dai ya jagoranci Najeriya tun daga ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 1960 har zuwa ranar 15 ga watan Janairun shekara ta 1966, lokacin da aka musu kisan gilla sakamakon juyin mulki. Allah ya gafarta musu. Idan kun ji daɗin wannan shiri, kar ku manta da tukwicinmu na danna mana subscribe.